Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Zaki kashi na 18. Ban iya fita karɓa abinci gurin Mama Fulani da Ammi ba. Da yake kuma bani da gatan da wani zai damu ban ci abincin ba, babu wanda ya duba ni balle ya kawo min abincin. Haka na kwana a gurin cikin rashin gata da galiyu har garin Allah ya waye. Ina ta jin wuyar tashi, amma bani da gatan da wani zai fanshe ni a aiki. Na san ba za ma su yarda da uzuri na cewa bana jin daɗi ba. A ɗan ƙaramin madubin hodata na duba yadda idona da gefen kumatuna ya kumbura da kuma bulala da ta kwanta min har saman fatar idona. Wani ruwan hawaye ne ya sake cika min ido, na fashe da kuka mara sauti. Ina ta jin kewar Nana da rayuwata ta baya. Na sani ba ma cikin jin daɗi, amma a haka muke rayuwarmu, babu wanda ya taɓa duka na. Amma a nan ga duka, ga wulaƙanci, saboda kawai ina neman halalina. Ganin kamar zan ɓata lokaci ina kuka yasa dole na tsagaita kukan da ke ƙara min ciwon kai da damuwa. Na ɗaura ɗan kwalina na fito ina jin nauyin jikina saboda zazzaɓin da yake ƙara sako min. Na nufi ɓangaren Mama Fulani, kamar yadda na saba, ɓangaren nata na fara gyarawa tsaf, sannan na nufi ɓangaren Ammi. Ina cikin gyara mata falo kawai yanayi na ta lura da shi ta fahimci bana jin daɗi. Jiya Fulani ta aiko ta ce kan na baki abincin dare da na safe. Wani laifin kika mata ne? Kaina kawai na ɗaga na kalle ta. Ina buɗe baki zan yi magana sai kuka ya kubce min. Na saki tsintsiyar hannuna na durƙushe a gurin ina ta kuka. Sai ta zauna akan kushin tana ta kallo na cike da tausayawa. Mama na, ki yi haƙuri. Duk wanda ya ce zai nemi halal sai ya yi haƙuri, musamman ma aiki a gidan wasu. Dole za ki iya haɗuwa da abubuwa da dama. Ban san dalilin ki na aikin nan ba, amma dai ki yi haƙuri. Wata rana sai labari, komai zai wuce kamar ba a yi ba. Kin ji? Na gyaɗa mata kai ina share hawaye na. Ba ki da lafiya ne? Na ga kamar fuskar ki ta kumbura? Kaina ne yake ciwo kuma ina jin zazzaɓi. Me kika yi wa Mama Fulani ne? Wallahi ban mata komai ba. Kawai dai na fita ne bakin gate, ina dawowa sai ta mare ni. Kuma shine Anti Maryam ta dake ni da bulala. Na ƙarasa ina ƙara fashewa da kuka. Sai ta girgiza kai cike da tausayawa. Fulani ba ta da imani wallahi. Allah dai ya kyauta. Sai ta tashi ta nufi sama, bata daɗe ba ta dawo riƙe da ƙwayoyin magani ta bani. Shiga kicin ki ɗebo ruwa ki sha. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Na faɗa ina sa hannu biyu na karɓa, sannan na nufi kicin ɗin na ɗauki kofi na ɗebo ruwa. Na ɓalle maganin sai kuma na kasa sha. Abinka da wanda bai saba ba, dama can ni magani da allura ba son su nake ba sai dole. Da kyar na iya rintse idona na shanye maganin na fito ina ta ɓata baki. Ko da na fito Antizi, Humaira, Intisar da Batula duk sun fito daga ɗakin su. Don haka na shiga na gyara kowane ɗakin da ɗakin Ammi sannan na fito. Idan kin gama ki zo ki karɓi abinci, amma kar ki bari ta sani. To, na amsa sannan na fito daga ɓangaren na koma ɓangaren Mama Fulani don na gyara ɗakunan 'ya'yanta idan sun fito. Ko da na shiga duka 'ya'yan suna dining har yaya Musin. Da alama da gaske fushi yake yi da ni domin ko inda nake bai kalla ba, ba kamar yadda ya saba kallo na ya min murmushi ba. Har na ɗauko tsintsiyar da mofa na shiga ɗakunan su na gyara komai na fito cikin rashin jin daɗi nake na fushin da na lura yaya Musin yana yi da ni. Domin har ga Allah na damu kuma na ji babu daɗi. Sai da na gama gyara ɗakunan sannan na fito na sauko ƙasa. A lokacin yaya Musin baya dining ɗin. Ba kamar yadda ya saba ba, idan an gama cin abinci sai a bar shi a gurin a zaune shi kaɗai. Wani lokacin ma shi yake miƙo min abincin safe na. Inda na ɗauki tsintsiyar na nufa na je na aje, sannan na jiyo da zummar komawa ɓangaren Ammi na karɓi abinci na, domin na san wannan Mama Fulanin ba bani za ta yi ba. Sai na ji ta kira ni. Ke, dawowa ne da sauri na durƙusa a gabanta cikin ladabi na ce gani. Shiga ɗakin Riƙaye da Maryam da Bebi, ki kwaso duk kayan da yake durowa su na da take je gadin ki wanke su, kar ki bar ko ɗaya, kuma ki wanke su tas. Da to na amsa mata, sannan na taso cikin tausayin kaina na nufi ɗakunan nasu. Na kwaso tulin wankin kowanne zai kai kala 15, wani ma zai kai 20. Sai da na kai su gadin ɗin sannan na dawo na sake durƙusa a gabanta. Ina sabulun? Shiga sito ki ɗauko. Abinci na fa? Sai kin gama wankin sannan zaki ci. Ai tun da kika zaɓi rashin kunya a gidan nan sai na hora ki. Ba sake ce mata komai ba na tashi na nufi sto ɗin na ɗauko sabulun na nufi gadin. Da na isa ƙurawa kayan ido ne na rasa da wanne ma zan fara. Shikenan saboda bani da gata duk abin da aka ga dama sai a min. Bani da wani iko da ƙarfin da zan iya cewa ba zan wanke ba. Don haka na saka tufafin a gaba ina ta wankewa ga rashin ƙarfin jiki na zazzaɓin da nake ji, ga kuma yunwa jiya da daddare, haka ma yau ban saka komai a cikina ba. Haka na saka kayan na a gaba ina ta wanki. Tun ina yi da ɗan kuzari na har na koma sai dai da ƙyar nake iya yi saboda na gaji sosai. Amma a haka na tasa kayan na a gaba na wanke su tas babu wanda na bari.
Bayan na shanya kayan, sai na zuba ruwa a wata 'yar roba na laɓa bayan itacen mangwaro guda biyu da suka haɗe waje ɗaya. Na ɓuya a gurin na yi wanka, wai ko zan ɗan samu ƙarfin jikina. Abin da ban sani ba shine ya Musin na daga ɗakin Mama Fulani yana hange na. Sai dai a lokacin da nake wankin ban gan shi ba. Wataƙila bai zo gurin ba sai da na fara wankan, ko kuma ban lura da shi bane sai da na gama wankan. Kunya ce ta kama ni, duk sai na ji babu daɗi. Ko ba komai ya ga tsiraici na, wanda shi kansa na san ya san hakan haramun ne. Ban tsaya saka rigata a gurin ba, na ɗauke ta tare da ɗan kwalina na fito daga gadin ɗin na nufi gareji. A cikin tufafin Intisar da Ammi ta bani na ɗauki wani les na saka, na ɗaura ɗan kwalin, sannan na fito na nufi ɓangaren Mama Fulani don na bata ragowar sabulinta. Aliyu. Lokacin da ya bar kamfani sai ya ɗauki hanyar gida yana ta tunanin maganganun Nasir. Tabbas shi kanshi ya san an cuci yarinyar nan kuma dole za ta ji zafi saboda mahaifiyarta aka yi wa. Amma kuma yana son yadda take faɗa masa magana kai tsaye ba tare da tsoro ba. Idan ya tuno kowace kalma ta sai ya tsinci kansa a kogin tausayinta. Eh, tana da gaskiya. Da a ce ‘yar masu hannu da shuni ce, da Dr. Asim ko yatsanta bai isa ya taɓa ba, balle har ya cire wa mahaifiyarta ƙoda. Sai kuma abu na biyu, ya ji zafin hawayen da ta zubar da kuma cewa da ta yi Mama Fulani ta mare ta. Ya san halin Mama Fulani, dama can ba jituwa take da 'yan aiki ba. Shi yasa duk wacce aka kawo da ta je ganin gida ba ta dawowa. A ɗaya ɓangaren kuma yana jin haushin yadda Musin yake masa. Iyaka ƙoƙarin da ya shine ya isa gida ba tare da Rahama ta gane yana cikin damuwa ba. Ko da ya isa sai ya same ta a dining, mai dafa musu abinci namiji yana zuba mata abinci. Yana ɗaya daga cikin dalilan da yasa take son zaman Abuja, dan ko kofi ba ta kawarwa. Wannan mai aikin nasu namiji ɗan ƙabilar Ibo ne yake mata komai, ciki kuwa har da dafa abinci da gyara musu ɗakunan kwanansu. Juyowa ta ta kalle shi da fara'a da alama tana cikin farin ciki. You are welcome, my dear. Ƙarasawa ya kusa da ita ya kai bakinsa ya sumbaci gefen kumatunta, sannan ya ja kujera kusa da ita ya zauna. Na yi wa Dr. Perry magana, gobe zan je na gan shi. Shiru ya yi na ɗan wani lokaci sannan ya kalle ta. Me yasa ba za ki bari sai an ɗan kwana biyu kin huta ba? Ni ba wani zancen hutu. Tunda yanzu na samu lafiya ai komai zan iya. Gara dai kawai na mai da hankali gurin neman haihuwa. Ya gyaɗa mata kai yana miƙewa tsaye kamar bai ji daɗi ba. A daren da tunani biyu ya kwana a ransa. Na ganin Dr. Perry da Rahama za ta yi, da kuma tunanin Ata, wanda bai san dalilin damuwar kansa da tunaninta ba. Ko da suka tashi da safe, mai dafa musu abinci ya gabatar da komai akan teburin karyawa. A tare ya karya da matarsa, sannan ya shiga ɗakinsa ya shirya cikin manyan kaya. Ya fito ya mata sallama ya kama hanyar kamfaninsa. A kamfanin ya wuni, duk wani abin da aka yi baya nan sai da aka gabatar masa da shi ya gan shi, kuma ya duba yadda komai yake tafiya. Kowa ya san da cewar oga ya dawo, sannan suka shiga mitin. Bayan sun fito ne ya labarta wa Nasir zancen ganin Dr. Perry da Rahama za ta je yi. To kai me yasa ba za ka faɗa mata gaskiya ba? Har tsawon yaushe za ka kai kana ɓoye wannan sirrin, Aliyu? Ban sani ba. Iyakar abin da na sani zan iya ajiye shi har ƙarshen rayuwata. Kawai ka samo min Dr. Perry, ina son magana da shi. Yanzu haka za ka ɗaukar wa kanka? Duk lokacin da za ta je ganin wani likita sai ka samu kuɗi ka bashi a rufe maganar? Anya Aliyu, haka zai haifar maka da ɗa mai ido kuwa? Idan ma kai baka son ganin iyalinka, ai familinka suna so. Mu ma muna so. Matata tana da muhimmanci a gare ni, Nasir. Idan ta san gaskiya ni ne zan fi shiga damuwa, domin za ta sa kanta a damuwa ne. Kuma duk abin da na yi mata za ta ga ban mata daidai ba. Sannan ka san Mama Fulani za ta takura mata ne, kamar dai momi, tunda dama can ba jituwa suke ba. Amma wannan shine ya isa ya sa ka sa kanka a wannan matsala? Kana ganin idan Rahama ce za ta zauna da kai? A'a, ina da tabbacin duk yadda take son ka ba za ta zauna da kai ba. Shekaru 8 da aure, Aliyu, idan baka fara tunanin samun haihuwa yanzu ba sai yaushe za ka fara? Lokaci yana tafiya. Yanzu nan gaba kaɗan ƙarfin ka raguwa yake yi ba ƙaruwa ba. Ya kamata ka yi tunani. Aliyu ya tsaya yana cika bakinsa iska lokacin da ya riga Nasir shiga ofis ɗin. Kamin na ga wasu, Rahama na fara gani. Bai kamata a ce wani abu ya shiga tsakaninmu ba. Haihuwar ita ce shiga tsakani? Kai ba haihuwarka aka yi ba? Eh, na sani. Amma ka san yanzu idan kowa ya gane gaskiya Rahama za ta shiga matsala, ta shiga damuwa. Kuma muna son junanmu ni da ita. Bai kamata abin da bai riga ya zo ba ya saka mu damuwa. Ina da tabbacin da akan ka ne wallahi Rahama ba za ta zauna da kai ba. Za ta fi son ganin gudan jininta fiye da kai. Ballantana tana ganin cewa ita ‘yar mai naira ce, kuma za ta iya samun wani mai nairan ya aure ta? Baka san yadda Rahama take so na ba, Nasir, kai baka san so ba ne. Shikenan. Idan kana so ka gane gaskiya ka daina cewa kai da ita ba ku da matsala. Ka faɗa mata cewar kai ne mai matsala. Wannan karan idan kun je gurin Dr. Ferry ka biya shi ko nawa yake so ya faɗa mata haka. Na tabbatar za ka bani wani labarin daban. Aliyu ya yi shiru yana nazarin kalaman Nasir. Ta wani ɓangaren yana ganin bai dace ya gwada Rahama har haka ba. Wani ɓangaren kuma zuciyarsa na ziga shi akan ya gwada ta ɗin.
Har ya bar ofis ɗin bai samu matsaya akan ya gwada ta ɗin ko kar ya gwada ta ba. Ya san dole za ta kira shi ta ce mishi tana asibiti, ya je ya same ta a can domin a gwada lafiyarsu ɓangaren haihuwa, kamar yadda ta saba yi a koda yaushe. Sai dai bai da tabbacin ko Dr. Perry zai yarda da hakan balle kuma ya aikata. Domin shi babban likita ne da kowa ya san da zamansa a garin Abuja. Matuƙar kana amsa sunanka na mai naira, to ka san Dr. Perry. Likita ne da ya ƙware akan aikinsa kuma yake faɗan gaskiya a koda yaushe. Ba iya Najeriya kawai yake duba mutane ba, har ƙasar waje an san da zamansa. Sai dai Rahama bata taɓa damuwa da su je gurin shi ba, sai yanzu da haihuwar ta fara damunta. A hanya ya sallar la'asar sannan ya nufi family house ɗinsu, wato gidan Alhaji Hamza. A harabar gidan ya yi fakin amma bai fito daga cikin motar ba. Ya tsaya kawai yana ta danne-dannen wayarsa. Ata ya hango ta fito daga gadin da ɗaurin ƙirji. Ƙirjin nan nata a cike, ga farinta da ya bayyana kansa a jikinta. Gashin kanta a jike da alama wanka ta ko ruwa ta faɗa. Amma idan ruwa ta faɗa ai dole tufafin jikinta za su jiƙe. Bai taɓa kula da surar mace kuma ƙaramar yarinya kamar yadda ya kula da Ata a yau ba. Ƙaramar yarinya ce amma tana da abin da yake ƙauna a jikin mace fiye da komai, wato cikar ƙirji da kuma yawan gashi. Wacce ko Rahama da take babban mace bata kai ta cikar ƙirji ba. Ga gashin kai kamar wacce aka dasa mata ya kwanta har gadon bayanta gwanin ban sha'awa. Haka kuma kowane taku da ta sai jikinta ya motsa, fatar tana sheƙi kamar wadda ta shafa wani ƙasaitaccen mai. Kasa ɗauke idon saye daga kanta har ta shige garejin ba tare da ta kula da shi ba. Me yasa ta yi wanka a gadin? Ya tambayi kansa cike da mamaki kamin ya tuna da cewar ai babu banɗaki a garejin. To me yasa ba a kai ta BQ ba? Ya sake tambayar kansa, sai dai wannan karan a zuciyarsa ya yi tambayar. Sannan ya haɗiye yawun bakinsa ya buɗe motar ya fito ya nufi ɓangaren Ammi. Sai da ya fara gaisawa da ita sannan ya shiga ɓangaren Mama Fulani. A falo ya samu kowa banda Muhsin. Maryam da Riƙa yana ganin shi suka nutsu sosai, ko motsin kirki ba sa yi. Cikin mutunci suka gaishe da shi, ya amsa kamar yadda ya saba fuskan nan a ɗaure, sannan ya gaishe da Mama Fulani. Ita kan fuska a sake ya gaishe ta. Bai yi zaman mintuna 5 ba Ata ta shigo falon sanye da wani milk color lace wanda ya ƙara fito da kyanta sosai. San ba za ka ganta ka zaci cewa 'yar talakawa ba ce. Lace ɗin ya ƙara fito da kyanta da jan fatar ta sosai. Sai ta yi wani mugun kyau duk da kasancewar bata shafa mai ba balle hoda, haka ta fito natural beauty ɗinta. Kasa ɗauke ido Aliyu ya daga kanta, yana ta kallonta kamar yau ya fara ganin mace mai kyau. Yanayin tausayin fuskarta ne ya sa shi jin tausayinta ba tare da ya san dalili ba. Nan ya lura da taban bulala da ke kwance akan fuskar tata da kuma kumburin da idon ta yi. Tafiya take kamar za ta faɗi saboda rashin ƙarfi na yunwa da take ji. Tana ƙara sa gaban Mama Fulani ta zube tana miƙa mata ragowar sabulun da ke hannunta. Gashi na gama wankin, na wanke duka. Ta faɗa cikin wani irin sautin murya da ya sa tsikar jikin Aliyu tashi. Je ki kicin ki ajiye. A nan Ata ta haɗa hannayenta ta kama kafafun Mama Fulani ta riƙe ta fashe da kuka. Ki taimaka min don girman Allah ki bani abinci na ci. Wallahi yunwa nake ji kamar na mutu. Bata ci abinci ba? Aliyu ya tambaya yana kallon yadda hawa yake sakowa daga idonta kamar ba gobe. Ai tun jiya da ta yi maka rashin kunya nan ban bata abinci ba, kuma na cewa Ammi makar ta bata. Sannan na sa Maryam ta zane mata jiki, kuma yau na haɗa mata wankin su tun safe take sai yanzu ta gama. Haka zan riƙa hora ta tunda har ta zaɓi ta dinga yi wa mutane rashin kunya. Wani irin abu ya ji na rashin jin daɗi yana ratsa zuciyar shi. A take tausayinta ya rufe shi. Duka duka shekarunta nawa da za a sa ta ta yi wanki tun daga safe har la'asar, sannan kuma a hana ta abinci, sannan a sa Maryam ta yi mata duka du saboda shi. A tunanin Mama Fulani rashin kunya ta yi masa shi yasa ta yanke mata wannan hukuncin. Ke zubo mata abinci, ya faɗa yana kallon Riƙayya. Da sauri ta tashi ta nufi kicin ɗin ta zubo mata abincin. Sai ta tsaya a gabanta tana faɗin, ka ɗan kwalinki a zuba miki ko kuma ki je ki ɗauko plate ɗinki. Ba ta da darajar da za ta ci a cikin plate ɗin ne? Da Allah ba ta. Da sauri ta miƙa mata plate ɗin. Cikin wani irin rawar jiki Ata ta karɓa ta fara ci da sauri da sauri. Ba ta ma iya haƙurin ta cinye na bakinta sai ta ƙara tura wani saboda azabar yunwa da take ji. Jikinta ko sai karkarwa yake. Wani irin tausayinta ne ya rufe shi, ko ba komai saboda abin da aka yi wa mahaifiyarta take aiki a gidan, kuma saboda ta sama mata magani ne kamar yadda ta faɗa masa. Sannan shi ne silar ciwon mahaifiyar tata. Kusan shi ne silar komai, domin ko dukan da Mama Fulani ta sa Maryam ta mata ai saboda shi ne. Iyakar abin da yake ji zai iya yi yanzu shine ya taimake ta ta samu sauƙin rayuwa a gidan, kamin ya karkato da hankalinta har ta yadda ya taimaka wa mahaifiyarta a nema mata magani. Mama, dan Allah karki sake hora ta da yunwa. Ya faɗa cikin taushin murya, sannan ya kalli Maryam yana mai jin haushi na rashin dalili. Cikin kakkausar murya ya ce, karki sake dukanta tunda ba ‘yarki ba ce. To ya Aliyu. Ta amsa da sauri, ita da Mama Fulani suna kallon kallo. Mamaki ya gama cika su gaba ɗayansu. Wani irin baƙin ciki da ɓacin ran abin da aka yi ma'ata ne ya rufe shi, ga kuma tausayinta a ɓangare ɗaya. Yana ta kallon yadda take tauna abincin a bakinta kamar wacce bata taɓa cin abinci ba sai yau.
Shaƙewa ta ta fara wani irin tari kamar za ta yi amai saboda cikinta da ya ƙulle. Kawo mata ruwa, ya faɗa yana kallon Maryam da mamaki ya kusa kashe ta a inda take zaune. Tashi ta je ta ɗebo mata ruwa a famfo ta kawo mata. Ata ta sa hannu biyu ta karɓa tana faɗin na gode. Sannan ta kafa baki ta shanye ruwan gaba ɗaya ta dire kofin. Suleiman mai ban ruwan fulawoyin gidan ne ya shigo da sallamarsa. Sai aka rasa wanda zai amsa masa sai Aliyu. Saboda ƙasaita kowa ganin yake ba zai iya amsa sallama wanda yake ƙasa da su ba. Wai Kamal ya ce yana sallama da Aisha. Aliyu ya kalle shi. Mama Fulani da sai yanzu ta samu damar magana ta ce Aisha ko dai Maryam. Aisha ya ce, to ai ba mu da Aisha a gidan nan. To, ya tashi da sauri ya fice, sai kuma gashi ya dawo ya sake zubewa kamar ɗazun. Ya ce wai Aisha mai aikin gidan nan, Ata. Mama Fulani ta kalli Ata wadda bata san wainar da ake toyawa ba, sai aikin aika abinci bakinta take. Sannan ta kalli Suleiman ta ce wai wani Kamal ɗin? Kamal dai soja, wannan makocin namu. Ya ce yana kiran wannan yarinya? Mama Fulani ta faɗa tana nuna Ata da tsananin mamaki. Haka dai ya ce, tashi kai tafiyarka. Aliyu ya faɗa sannan ya miƙe ya bi bayansa yana wani taku na ƙasaita da isa. Mama Fulani kuma ta kalli Maryam. Wai ko dai sunan naki ya manta? Wallahi ba mantawa yayi ba, kawai dai kyau ne yake ruɗar su. Wai ba kya ganin wannan yarinyar kamar aljana ne? Riƙa ta faɗa tana kallanta. Sai Mama Fulani ta kira ta don ta ƙara tantancewa. Ke, Ata ta ɗago ta kalle ta. Na'am. Mama Fulani ta ƙura mata ido tana kallanta kamun ta gyaɗa kai. Eh lallai ko babu shakka. Maryam ta ja tsaki. Shegiya mai kama da mayu. Duk sai na yanke wannan gashin kan naki. Ata dai bata ce musu komai ba. Da ta gaji da yadda suke hantarar ta sai ta tashi ta fice daga falon ɗauke da filet da kofin ruwan. Dan ta san Mama Fulani ba za ta ƙara amfani da su ba tunda har ta taɓa su. Kamal yana tsaye yana latsa wayarsa yana jiran fitowar Ata, sai ga Aliyu ya fito yana ta wani shan ƙanshi. Bayansa Kamal ya riƙa kallo a zatansa ko tana bayansa ne, amma sai ya ga ya ja gate ɗin ya rufe bata fito ba. Kai kake kiran Ata? Eh ni ne Aliyu. Ya akai? Ashe ka dawo. Kamal ya faɗa yana miƙa masa hannu. Eh na dawo, wani abin ta maka ne? Da mamaki Kamal ya sake kallonsa, sai kuma ya yi murmushi. Ni ko me za ta mun? Bata mun komai ba. To me yasa kake kiranta? Mun saba gaisawa da ita ne kwana biyu, kuma ban ganta ba, shi yasa na aika a kira ta. Da wata matsalar ne? Aliyu ya tsaya yana kallonsa kamar ba zai yi magana ba. Can kuma ya ce babu, idan dan gaisawa ne ba sai ka ƙara aika neman ta ba. Aiki take, aikin da aka kawo ta dan shi. Aliyu na faɗa masa haka bai tsaya jiran abin da zai ce ba ya juya ya dawo cikin gidan, cikin wani irin jin haushi da bai san dalilinsa ba. A ɗaya ɓangaren kuma yana jin idan har ya ƙyale rayuwa Ata za ta iya shiga cikin wani hali, dan kyanta zai iya ruɗar samari su fara jan ra'ayinta ga wata hanyar daban wadda bata dace ba. Abokan hira wai haka, ko dai kishi Aliyu yake. Shin Kamal ma zai ji wannan gargaɗi da Aliyun ya masa? Wai ina Muhsin ne? Shin zai daina fushin da yake da Ata su shirya? To ko dai ya za ta kasance mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Da ku har kullum abokiyar hira.